Duk mai siyan buhu kamar buhu 5 ma ya ajiye ya koma siyan ɗaya, mai siyan ɗaya ya koma siyan rabi, mai siyan rabi ya koma auna kwano, mai kwano ya koma gwangwani. Kamfanoninmu na gida ba za su iya ci da mu ba, duba da ƙarancinsu da kuma ƙarancin wutar lantarki da kuma tsadar kuɗin importation da su kamfanonin suke koka a kai da maganar mai da sauransu. Duk inda kaya zai karanci sai ya yi tsada, duk inda zai yi yawa zai yi sauƙi. Shi za na gama ƙalubalen na gwamnatin tarayya. Bi da abubuwan da kamfanoninmu na gida suke samarwa baya kaiwa kaso 1 bisa ukun buƙatuwar al'umma. Akwai manyan diloli, magana ta Allah, wanda suke haɗa kai da baki da manya-manyan masu kamfanoni ake yin wasu tsare-tsare na abin da ake kira irin kamar wani marketing strategy ko technicalities na cewar in an yi kaya lokaci kaza a rage, a ce in kamfani ya kaza, a ce za a siyo inji, a ce baro material.
Za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Abubakar Abdullahi Kanabaro, tsohon jami'in yaɗa labarai na kasuwar Singa.
To Kanabaro, gashi yanzu ana maganar cewar kayan abinci ko kayan masarufi sun sauko. Yaya abin ya faru kenan?
To alhamdulillahi, duba da irin yadda abubuwan suka arara a baya, hakika yanzu a ce an dan samu sauƙin. Dalilan saukowarsu kuma dalili ne guda biyu. Abu na farko, wato duk mai siyan buhu kamar buhu 5 ma ya ajiye ya koma siyan ɗaya, mai siyan ɗaya ya koma siyan rabi, mai siyan rabi ya koma auna kwano, mai kwano ya koma gwangwani. Buƙatuwar sai ta kaɗan. Saboda haka duk abin da buƙatuwarsa ta kaɗan, tashinsa zai iya sassauta. Abu na biyu kuma, policy na ɓangaren federal government da suka ɗan sassauta wajen cire banning akan wasu kayan abinci. Yanzu kamar idan ka ɗauko ɓangaren taliya, taliyan nan da kake gani ta kai har 20,000 da wani abu ta waje, wanda a yanzu za ka iya siyan ta har 16,200 zuwa da 500. Kaga ta rage at least wajen 4,000 ko 5,000. Saboda me? Saboda da an ce kamfanonin gida ne kaɗai za su sarrafa ta, idan ka siyo ta waje za a kama. Saboda haka wannan abu sai ya saka na gidan ba za su iya wadatar da al'umma ba, sannan su kuma na wajen an hana kasu. Amma yanzu alhamdulillah, taliyar waje da ta gida yanzu suna kan kankan. Abinda muke so gwamnatin tarayya dai ta gane cewar kamfanoninmu na gida ba za su iya ci da mu ba, duba da ƙarancinsu da kuma ƙarancin wutar lantarki da kuma tsadar kuɗin importation da su kamfanonin suke koka a kai da maganar mai da sauransu. Saboda haka a maganar kayan abinci, muna ganin gwamnati ya kamata ta yi lifting ɗin ban a kowane irin nau'i na kayan abinci akan wasu abubuwan na alatu wannan a ɗora. Amma a maganar abinci, idan aka ci gaba da barin mu hannun kamfanoni, to magana ta gaskiya za a dawo a gidan jiya. Amma idan ka lura, kaya tsaya ma kawai baya wannan zambarmar. To ai idan ka kalla za ka ga cewar shi kansa ci gaba ne. Sannan akwai wani abu guda ɗaya, wannan kayan abinci, kamar misali a kasuwa ta Singa, hakika shugabancin kasuwa ya tsaya tsayin daka wajen nemo tallafin wannan shinkafa da aka federal government ta bayar ƙarƙashin shugabancin shugaban kasuwar Singa. Duk da cewa dai kaya ne waɗanda ike za ka gansu ba wadata kowa za su yi ba, an yi amfani da wannan damar an babba al'umma, ba iya kasuwar Singa kaɗai ba, akwai gurare da yawa. To wasu da suka samu wannan damar ma, wasu sukan siyar sai su sai mai sauƙi, sai ya kasance ita kanta shinkafar ta ɗan daɗa wadata a hannun al'umma, saboda ba kowa ne ma zai iya siyan irin ta wajen ici ba.
Amma akwai sato kasa kasi da akan samu musamman a lokacin azumi na kamfuna su ce ga abin da suka fitar ga 'yan kasuwa, su kuma 'yan kasuwa su ɗora laifin cewar ba tsadar daga gare su ba ne, daga waɗanda suke zuwa su sari kaya su shiga cikin lunguna suna siyarwa. Ina ya abin yake?
Duk inda kaya zai karanci sai ya yi tsada, duk inda zai yi yawa zai yi sauƙi. Shi za na gama ƙalubalen na gwamnatin tarayya ne. Wannan tsarin da aka taho da shi, in Allah da ba ma zaton wannan azumin za a samu wani abin, saboda akwai enough stock na kayayyakin abinci. Nan kamfanoni suna yin nasu, nan ana samun dama ana shigo da su da wani waje ana sirkawa. To in Allah yadda kaya ba zai yanke ba. Wannan rashin yankewar kayan kuma shi zai ba da rashin tsadar su, sai ga al'umma an yi azumi a cikin sauƙi, wanda muna sa ran Allah da bana za a yi wannan. Babban abin da muke so shine gwamnatin tarayya ta daɗa buɗewa Duk wani abu nau'i in dai abinci ne wanda al'umma za su ci su yi rayuwa, to idan mutum ya zo a bashi damar ya da wannan kayan abinci, in dai ingantacce ne, a shigo da shi ƙasa, saboda abubuwan da kamfanoninmu na gida suke samarwa baya kaiwa kaso 1 bisa ukun buƙatuwar al'umma. To in dai haka ne, wasu za su siya su jingine su ajiye. Yanzu ba wanda zai sai maka taliya ya ajiye, saboda ina mai tabbatar maka da cewa Allah ne kaɗai ya san adadin kwantenonin taliya da suke akan ruwa, da wanda suke a boda, da wanda suke akan hanya za su zo. Kullum rage kuɗi take. To ba taliya kaɗai ba, ba makaroni kaɗai ba, man nan na girki shi ma a ba da wannan damar a kansa. Shinkafan nan a ci gaba da ba da wannan dama a kanta, ba san sheshaira ta kamfani ba. Duk inda mutum zai je ya kawo shinkafa inda ya tabbatar da ingancinta da kwalitinta, izo a cire dutin nan ya kawo isiyar, ko a sa ɗan wani abu da bai taka kara ya karya ba, wannan zai daɗa kawo yawaitar kayan. Wannan yawaitar kayan za ta daɗa kawo sauƙi a wajen al'umma na rayuwa. Amma in dai aka ɗau policy irin na da, to za a koma gida, za a koma da zai kasance wannan abubuwan suna ta hawa, ko rashin wannan hawa, ka yau ta ƙara, gobe ta ƙara, jibi ta ƙara ba. Kaga ai rashin sa shi kansa ai wani ci gaba ne. Da a duk wata ɗaya sai ta ƙara kuɗaɗen, sai ta ƙara kaso 10, kaso 15. Amma yanzu rashin ƙarawar ko ta gidan ita ba da ta tsaya cak sama da sati 2, sati 3, wata ɗaya tana akan wani farashi guda ɗaya, to ci gaba ne. To idan gwamnatin tarayya ta ba da wannan damar, ina mai tabbatar maka da cewar wannan tsari da kamfanonin Najeriya suke yi wa al'umma, to za a samu sauƙinsa. Saboda idan mutum ya san wane yana da kaya, wane yana da kaya, wane yana kaya, ba shi da dalilin da zai ɓoye. Shi ma kamfanin da yake kayan, idan isan cewar ba sai kayansa ne mutane suke buƙata a kasuwa ba, in ba nasa za su sai na wani, to zai yi ƙoƙarin murza kayansa da wuri, kuma ya fito da su kasuwa da wuri, kuma ya sake su a farashi mai sauƙi domin al'umma su samu, shi ma ya samu. Amma duk dama wani policy ne ake haɗuwa. Akwai manyan diloli, magana ta Allah, wanda suke haɗa kai da baki da manya-manyan masu kamfanoni, ake yin wasu tsare-tsare na abin da ake kira irin kamar wani marketing strategy ko technicalities, na cewar in an yi kaya lokaci kaza a rage, a ce in kamfani ya kaza, a ce za a siyo inji, a ce baro material, a ce mai wani, saboda mai babu kishiyar wannan kayan.
To ana ganin cewar wannan maganar da ta yi na cewar akwai manyan diloli da suke haɗa kai da wato wasu kamfanoni, wannan abun shi ke kawo cikas musamman ga sha'ani na gwamnati domin ganin cewar farashi ya daidaita ko kuma an sauƙaƙa wa al'umma.
Ana samu, ba su da yawa, sannan dama suka samu, dama kuma gwamnati ce ta ba su. Kamar yadda na gaya maka, yanzu da kamfanonin taliya gaba ɗaya guda nawa ne? Huɗu ne ko biyar. Amma yanzu da za ka je ƙasar Turkiya za ka yi kamfanin taliya ya fi 100 nawa, ya fi 1000. Saboda haka idan kai ka je kayo oda, ban san wacce kayo oda ba, kai baka san wacce ne oda ba, wani bai san wacce ne oda ba. Ina dalilin da zaka zo ka ɓoye ka je ka ɓoye mana, waye zai zo ya siya? Saboda haka in kaga al'umma sun samu sauƙi a al'amuran kayan abinci, gwamnati ce. Idan kaga al'umma ba su samu sauƙi ba, gwamnati ce, dan ita ce take zuwa da polisin da yake ba wa'yancan mutane dama suke haɗuwa ake dakan daka shi kan daka tankaɗan bakin gado. Amma ina mai tabbatar maka da cewar har in dai gwamnati ko da yaushe hankalinta yana kan al'umma, akan maganin yunwa a wannan ƙasar tamu, to in Allah ya yarda za mu samu sauƙi. Kuma wayan masu amfani da dama irin wadda suke da ita wajen ganin cewa su sun cima ɗuɗin riba, kuma al'umma sun samu wato matsala, to ba za su yi wannan abin, ba zai musu amfanin komai ba. Saboda haka a ba da dama a gayyato manya-manyan kamfanonin ƙasashen waje, musamman harkokin nan na tsaro. A magana ta gaskiya, na ji an ware maɗuɗan kuɗi a harkokin da suka shafi harkar tsaro. To wannan harkar tsaro idan aka tabbatar da ita a yankin arewa, to za mu daɗa samun wadata a al'amuran noma. Idan aka samu wadata a al'amuran noma, abinci zai wadata. Idan aka samu wadatuwar abinci, kowane irin abu zai zo mana da sauƙi. Saboda haka muna fata in Allah yadda wannan abubuwa za a kawo ƙarshen su na matsalolin guraren da ake noma da 'yan ta'adda suka mamaye, wanda idan aka zo aka yi wannan abun, in Allah yadda gonakin kowa zai je gona ya nomansa kamar yadda ya kamata, abinciccikan za su wadata, kamfanonin za su ta wadata, abubuwan za su daɗa samun sauƙi.
Ina saƙon kana bara na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine ga watan azumin Ramadana nan ya gabato, wanda nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za mu shiga. Kuma mu al'ummar jihar Kano musulmi muna son gwamnatin jihar Kano musamman ta fito da wani tsari da za ta zauna da iyayenmu manyan kasuwa, gwamnati ta shigo cikin tsari Da manyan iyayenmu na kasuwa domin a samu wani adadi na yawan kayan abinci wanda za a yi amfani da wannan lokacin wajen ganin cewa an sassauta mutane, musamman masu ƙaramin ƙarfi, ganin cewa sun yi watan sun mun samu mun yi azumi a cikin nutsuwa.